A gaya mashi falyakun ma sha'a falyakun, ya zamo duk abin da zai zamo, amma ni ya mini addu'a. Za ka ga irin sarauta na Saudiya, King Faisal yakan ɗan ɗauka shayi yana ba shi a baki saboda hidima. Wa kullum mulukil ardi ko namat uyunuhum wa hadha ka mulkun la yuba'u bi dirham. Saboda a nuna maka Allah aka bi. Wannan kyauta da King Faisal ya mashi Ibrahim, sai aka samu wani ɗan jarida, Abdulkarimin Nijazi, in ban manta sunansa ba, sai ya zo yana ma Shehu tambaya, wai yana so ya gwada Maulana Shehu Ibrahim, tun da wannan kyautar da aka yi ma Shehu lokacin jakadan Senegal a Saudiya, daga yawan da ya ga yawan kuɗin, sai ya ce: "Aka maka Allahu, kuɗin nan da za ka bada su a yi maka kamfani ko a sa maka su a jari, ba kai ba, jikan ka ma ba zai yi talauci ba." Sai Shehu ya kalle shi ya dariya. Ga kuma kuɗin da Jamal Abdul Nasir ya taɓa bashi, da Shehu ya zo ya buɗe kuɗin gaba ɗaya ya riƙa raba, bai tashi da kokon dala ba. Sai ya ce: "Almalu malullahi falyazhab ila Allah." Dukiya na Allah ne, ya tafi na wurin Allah kawai da hidiman manzon Allah. Sai Abdul Karim Hijazi zo yana tambayar Shehu, wai wani mutum ka fi so a duniya, wani mutum ne ya fi kayatar da kai? Yana ɗauka zai ce sarkin Makka ne. Sai Shehu ya ce: "Shahsiyatu Rasulullah, kundarin manzon Allah." Aka ce: "Sai kuma wane?" Ya ce: "Ashabu Rasulullah, sahabban manzon Allah." Sai kuma waye? Ce: "Ahlul Baiti." Sai kuma waye? Sai ce: "Sannan kowane mutum gwargwadon wirasan shi da halaran manzon Allah." Shehu ya gaya mana wani jalabi wanda a ‘yan uwa ɗalibai da yawa nan Zariya muke, wani lokaci za a ga mu ɗalibai muna yawan fama da wasariya ce, gari ya kulle da shauransu. Da za ka ɗauki diwanin Maulanmu Shehu Ibrahim, kai haka ka buɗe kawai, kai haka da hannunka, duk shafin da ka buɗo ka fara ƙirga baiti ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kana zuwa baiti na biyar, zai yi wuya ka ga baitin bai dace da wani abin da kake so ba. Ko bai dace da wani abin da kake so ba, ni na ce ka gwada wannan, ka ɗauka diwani kawai ka buɗe. In ka buɗe, duk shafin da hannunka ya faɗa, ƙirga ɗaya, biyu, uku zuwa baiti na biyar. Ka riƙe wannan baiti na biyar ɗin ka gani, kai ta maimaitawa, ka ga yadda Allah zai maka a cikin lamarinka. Shehun Islami ne kawai, in baituttuka ne, masu baituttuka sun yi a duniya, amma waye in ka ɗauki baitin shi ɗaya za ka iya littafi sai shi? In ka ɗauki littafin Maulana Shehu Ibrahim, mu dawo diwani a taƙaice, za ka ga alaihi salatun lahi ka salatun lahi, an zo irin gashi ga annabin kawai. Ra'aytu Rasulullahi ta'raf bi annani sabirun lahu bil kainati muhallasi. Ra'aytu Rasulullahi ta'raf bi yaqzatan bi Paris, hal zaka al mahallu mahallu. Yana faɗin wannan tsakanin alaihi salatun lahi ko alaika salatun lahi. In ka ɗauka na Maulana Shehu Ibrahim, za ka ga wurin 3000 ne da wani abu, salati kawai da yake ciki. To amma sai ya zo mu matasa yana faɗakar da mu wani abu, sai yana cewa: alaihi salatun lahi summa salamu ala salawatil hamsi da harimu hafizi. Bisa salloli biyar tsawon zamani na nake kiyayewa. Saboda yanayin lokaci, na ɗiban makaina awa, kuma na ga saura minti 9. Saboda haka a takaitan takaitawa, bari ka ji wani abin mamaki na Shehul Islami, dan da yawa mutane ana faɗin karama. Wani lokaci ba Shehu Ibrahim ya yi wani abu, yana cewa: "Wallahi lau annani fanaitu fi Sheha Ahmada haya bintu." Ko ya ce bacin na narke a cikin Shehu Ahmada Tijani, ba wanda zai riga ni gaban manzon Allah ranar alkiyama, amma ina jin kunyan mai gidana Shehu Tijjani. Sai an ce lokacin Shehu Tijjani na 'yan moto, Shehu Tijjani zangon.